Assalamu alaikum. Rashin jituwa kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. A sannu take motsa yatsun nata, saƙon yana isa yadda ya dace, amma Asim ya yi kamar bai san tana yi ba. Tura baki ta yi, gani ya ƙi kula ta. Zama ta yi a gabansa, ta lanƙwashe legs, ta zuba tagumi tana kallon hawa da saukan numfashinsa. Ta san bai a ce barcinsa ya yi nisan da zai ce bai ji abin da ta yi masa ba. Siririn tsaki ta ja, ta kuma haɗe rai, ta motsa lips a hankali, ta kira sunansa, "Muhammad." Ya ji kiran har cikin ruhinsa, amma hakan bai sa shi amsawa ba. Kamar za ta fasa ihu ta ji, haka na wani tuƙuƙi ya tokare mata ƙirji. Ashe haka ya ji lokacin da yake kiranta ta ƙi amsawa, ta faɗa a ranta. Shahada ta yi, ta matsa jikinsa sosai, ta ɗora bakinta saman nashi. Tun kafin ta buɗe baki, ya yi carab ya kamo kanta, ya haɗe bakinsu. Wani kalan kissing suke yi wa juna wanda ya zarce tunanin mai saurare. Tsawon lokaci suka ɗauka sannan ya sake ta. Ta kwanta laƙwas saman jikinsa tana mai da numfashi. A hankali ta ɗaga kai ta kalle sa, harara ya zabga mata. Murmushi ta saki mai ban sha'awa cike da kunya. Ta miƙa hannunta saman chest nasa, ta soma wasa da sumar wajen. Riƙe mata hannu yayi, kallonsa ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Why?" Shiru ya yi mata, taɓe baki ta yi. Shiru ya yi mata, taɓe baki ta yi. Ta kuma cewa, "Wai me na yi maka? Kawai ka soma yi min fushi." Nan ma bai ce da ita ƙala ba. Duka ta kai wa ƙirjinsa ya danƙe hannunta. "Ni dai ka fahimce ni bai bai ne, amma ba manufa na kana wari ba. Amma tunda kalmar bai yi maka daɗi ba, to ka yi haƙuri." Gyara kwanciya yayi yana mai lumshe idanu cike da jin daɗin furucinta. Da alama hankali ya soma shigarta. Ya furta hakan a cikin ransa. Riƙo hannunsa ta yi tana jijjiga ta ce, "Please yaya, say something. Ba na son miskilancin nan mai ɗauke da fushi." "Ke kika soma yi min Mira. Daga maganar tafiya kika soma fushin rashin dalili. Don kawai ki jefa zuciyata cikin ruɗani. Wallahi ba na son kana ambaton yin tafiyar nan. Sai na ji kamar har ka soma guduna ne." Cikin rawar murya ta ce hakan. "Mira, ki ajiye a ranki ba zan taɓa gudun ki ba. Saboda kina da wani matsayi mai girma a ruhina. Ina girmama duk lamarin da ya shafe ki. Don haka har abada ba zan taɓa gudun ki ba. Abin da dai muke muradi da ke shine ki yarda da ni kuma ki aminta babu wata ɗiya mace da za ta burge ni sama da ke. Ina fatan zargin zan je wurin 'yan mata ya fice daga zuciyarki, saboda aure baya inganta in dai da zargi a cikinsa. Amma to kai kana ganin ka yi min adalci kenan a ce kwanaki 2 a gidan aurena wai mijina zai yi tafiya? Kenan na tabbata dai matar cushe wacce bata kai matsayin a zauna tare da ita ba." Dariya ya kubce masa, kallonsa ta yi hawaye cike da idanunta. "Wato na zama ma abin dariya ko? Tom, ya yi ma kyau hakan, amma ka sani in har kana kan bakanka na tafiya, to ni ma ina nan a saman nawa. Dan gida zan koma. In ka dawo ka biyo ni da takardata, don ba zan lamunci tafiye-tafiyenka ba har zuwa wata duniyar, alhali na san hali, a zo kawai a haɗa ni da cuta." "Juwairiya," ya kira sunanta cikin tsawa. Ja baya ta yi, ya kamo kafaɗunta ya soma jijjigawa yana mai cewa, "Ki yarda ko kada ki yarda, Muhammad Asim ya tuban ma mahaliccinsa akan saɓon da ya aikata. In kuma insha Allahu ba zai kuma komawa aikin ashan ba. Sannan zan gode miki saboda a sanadinki shiriya ya zo min. Sai dai abin takaici kin kasa aminta da ni. Amma ko ma meye na fawwala wa mai duka, masanin fili da ɓoye, wanda shine mafi sanin abin da ke cikin ruhin bayinsa." "Yaya, a sanadina ka daina neman mata fa ka ce?" Ta tambaye shi cikin cool. "Eh, a sanadinki shiriya ya zo min. In za ki iya tuna ranar da na doke ki har kika suma, to a ranar Allah ya shirye ni, amma fa bai zama dole ki yarda ba." Shiru tai tana kallon sa, zunkuɗa kafaɗa yayi tare da miƙewa ya nufi upstairs yana cewa, "Na bar ki lafiya iya rigima." Ta ɗauki 15 minutes zaune tana auna zantukansa a mizani. Abinda zuciyarta ta ƙi aminta da shi da ya ce wai a sanadinta ya daina neman mata. Alhali ido biyu ta gansa kwanaki kaɗan da faruwar lamarin da mace a gaban motarsa suna kwasan dariya, amma yanzu don rainin hankali zai kawo mata wani fi'ili da zai fake da ita. Kai duk salon yaudara ce kawai, ta furta hakan a fili. Cikin talatainin dare ma'auratan biyu sun kasa barci. Juye-juye kawai suke yi, kewar junarsu ya dame su. Cikin jan tsaki Amira ta zuro legs nata ƙasa ta miƙe cikin jan ƙafa ta nufi ɗakin Asim. Ta san lokacin yana kwance saman bed, don haka cikin duhun da ya cika ɗakin ta soma lalube har ta isa bakin gadon, ta haye ta kwanta a hankali domin ba ta son ya ji motsinta. "In har ba zuwa kika yi don sauke haƙƙin aure ba, to ki koma ɗakin ki, bana da buƙatar ki," ya ce da ita sadda ya ga ta kwanta. "Ban zuwa ko ina, kuma a nan zan kwana."
Dan ba mara gata ka auro ba da za ka hora da kaɗaici. Ni kawai in mutum ba zai iya ba, ya maida ni gaban iyayena shi ya fi. Janyo ta yayi ya haye ruwan cikinta, ya kamo bakinta ya murje sai da ta fasa ihu. "Ka ɗaga ni in bar ma ɗakinka," ta ce cikin kuka mara sauti. "An ƙi ɗaga kinka. Ai yarinya, tun da kika kawo kanki sai na samu lada son raina." Turarsa ta soma ya kamo hannaye ya riƙe a hannu ɗaya. Ɗayar kuma ya soma aika da ɗan saƙo. Mira kam an ji jiki dan ji ta tamkar ya fi na ranar farko wuya. Sai dai kuma da komai ya kammala sai bata ji raɗaɗin kamar wancan ba. Shi kansa Asim ya kasa bambancewa. Iya abin da ya sani dai yau ɗin ya samu natsuwa fiye da wancan ranar. Hakan kuma ya tabbatar da yau ɗin ya fi nishaɗi domin bata botsare masa kamar ranar ba. Duk da ba wani martani take maida mishi ba, amma ta nuna juriya da jajircewa akan tsawon lokacin da ya ɗauka ba tare da ta yi ƙorafi ba. A wannan fannin kam ya yaba mata ainun. Cikin daren suka tsarkake junansu sannan suka kwanta rungume da juna. Asim ya yi ta jera mata kalaman godiya. Tun tana jinsa sama-sama har barci ya yi gaba da ita. Kiraye-kirayen sallar subahi ne ya tashe shi. Filin da ta tura masa ya rungume, shi ya kalla ya cili da shi gefe yana mai mamakin nauyin barcinsa da har ta riga shi tashi ba tare da ya sani ba. Kamar ko da yaushe sai da gari ya soma haske sannan ya shigo gida daga masjid. Ɗakin ta ya nufa. Karatun Ƙur'ani ya same ta tana yi. Zama ya yi gefen gado sai da ta kai ƙarshen sura sannan ta shafa ta miƙe. Ta cire hijabi ta ninke tare da sallaya. "Ina kwana?" ta ce da shi tana mai duban gefen hagunta. "Kun tashi lafiya?" ya amsa mata gami da zuba mata idanu yana mai son gano wani abu. Sai ta miƙe tsaye sannan ta amsa, "Lafiya lau." Ƙofar fita ta nufa sai da ta kama handle ta ja ta tsaya ba tare da ta juyo ba ta ce, "Yanzu tafiyar naka Nana?" "Eh," ya amsa mata a taƙaice. Gyaɗa kai kawai ta yi ta fice. Kwanciyarsa ya yi tsawon wasu mintoci sannan ya fito zuwa kicin inda take. Abin mamaki samun ta yayi durƙushe tana kuka cikin ciccira mai nuni da ta jima tana yin kuka. Sam bai ji daɗin ganin ta a haka ba. Takowa ya zuwa gabanta ya sunkuya ya miƙa hannu zai taɓa ta. Ta yi hanzarin bige masa hannu. Ta miƙe a fusace za ta fice. Ya kamo ta ya manna ta a chest nasa. Duk yadda ta so ta kubce ta kasa, sai kawai ta kuma sakin kuka. "Kina da aljanu ne Mira?" Tambayar da ya yi mata kenan. Shiru ba amsa sai sautin kukanta da ke fita. Ji yake tamkar dalma take ɗiga masa a heart. "Meye matsalar ki Amira?" Ya kuma tambayar ta cikin fitar numfashi mai huci. "Kai ne matsala ta Asim, kai ne matsalar yaya." Cikin kuka ta amsa masa. Shiru yayi ta kuma cewa, "Wallahi duk abu ne ya ja min haɗuwa da waɗannan lamuran waɗanda suka sha ƙarfin zuciyata. Billahi azim ka ji na rantse ba zan iya ba. Ba zan iya sharing da ƙazamai marasa sallah ba. Don haka tun kafin rayuka su kai ga ɓaci gara mu sahalewa juna. Na yarda in yi zaman zawarci da dai a kwaso min cuta." Matse ta yi gam yana mai ji ƙilan hakan ya kawo masa sassaucin zugin da zuciyarsa ke yi. Numfashi ta soma fitarwa da ƙyar ya sa shi ya sassauta matsan da ya yi mata. Sai nishi suke yi tamkar waɗanda suka yi gudu. A hankali ya soma magana. "Shin abin nan da kike yi kina ganin burgewa ne? Shin ɓacin raina shine muradinki? Shin ke ba a yi miki laifi ki huce ne? Shin ke wace irin halitta ce wanda ba a taɓa gano inda ta dosa?" Lamo tai tana mai ci gaba da fitar da numfashi. Raba ta yi da jikinsa ya juya mata baya yana mai ci gaba da cewa, "Wannan abin da kike min shine zai iya zama jigon ficewarki daga raina. Domin Ruhi tana son abin da yake faranta mata ne kuma mai yarda da nuna aminci a gare ta. Don haka rigimarki da yawan ninita abu ɗaya zai iya haifar da abin da baki yi zato ba. Domin zan iya nemo wacce za ta samar min da farin ciki da kwanciyar hankali wanda ke kika yi hannun riga da su." A zafafe ta tattara numfashinsa ta ce, "Tun ranar da na tako gidan nan a matsayin matar aure na soma cin karo da wannan kalmar taka na kishiya. To bari ka ji ni Juwairiya, in mata dubu za ka yi ba damuwa ta ba ce. Abin da dai ba za ta ɗauka ba shine ci maka fuska ta hanyar haɗa ta da ƙadangarun bariki kamar yadda ta shirya aiwatarwa yau." "Me kike nufi da kalamanki?" Shi ma ya katse ta. Hanci ta ja ta amsa, "Amsar na cikin wayarka, kuma wallahi in har ka tafi yau to ƙafa ta ƙafarka. Sannan ba zan zauna a hotel ba, haka ba zan zauna a gidan munafikin abokin nan naka ba. Kuma na ce ban ce a gayyato min shi inda nake ba." Ta ƙarasa cikin watsa masa harara cike da tsiwa kuma ce, "Sai ka san abin yi tunda ta riga ta murɗe kambun. Ta yi maka tanadin daɗin da za ta jiyar da kai wanda matarka ta sunna ta kasa baka." Ta fice daga kicin ɗin. Bayan ta ya biyo yana jan addu'ar koran shaiɗanu don ganinsa ba ita kaɗai ba ce. Room nata ta shige ta fidda rigar baccin jikinta ta cilla gefe ta koma daga ita sai pant, towel ta ɗauko ta doshi hanyar bathroom. Cikin shahada ya sha gabanta, a hanzarce ta ja baya ta nuna shi da yatsa.
Wallahi ka kuskura ka taɓa min jiki, sai na nuna maka kalan haukata ta zahiri. In kuma kana musu, to ka taɓa ni ka gani. Yadda ya hango idanuwanta a juye, sai ya kuma tabbatarwa da aljanun sun shige ta. Shoulder nasa ta kai wa bangaza ta yi shigewarta toilet. Cikin rashin kuzari ya zauna gefen gado, sai kuma ya tashi a zabure zuwa ɗakinsa domin duba wayarsa saboda samo amsar da ta ce masa a ciki. Hi darling, da fatan kana lafiya. Anas ya sanar da ni za mu yi babban baƙo, don haka murna ya hana ni samun barci, shi sa na ce bari na yi maka albishir. Lallai na tanadar ma kayan daɗi wanda babu wata ɗiya mace da ta taɓa baka irinsa, kuma ba za ka taɓa samun wacce take tare da shi ba. In barka haka, kada zumuɗi ya sa ka kwashe roman tun kamun ka iso. He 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 he, da fatan Allah ya iso mana da kai lafiya. Yours love, Zimar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ya ta maimaitawa kenan ransa in yayi dubu ya ɓaci. Azima, ya ambaci sunan cike da mamaki. Amma Allah ya yi wadaran halinki. Kai, wallahi rayuwar bariki bai yi ba sam. Allahumma gfirli warhamni, ya furta cikin taruwar ƙwalla. Namban Anas ya latsa, ringing biyu aka ɗauka. Bai ko tsaya amsa sallamar da Anas ɗin ke yi masa ba, ya soma koro masa bayani cikin fushi. Abokina, me yasa za ka yi min haka? Ka fi kowa sanin na tuba yanzu. Bana harkan kaɗa garin bariki. Amma shine ka bawa shegiyar yarinyar nan Azima namba ta. Gashi nan ta zo za ta kashe min aure. Subhanallahi abokina, don girman Allah ka yi min afuwa. Wallahi ban san ta ɗauki namban ka ba. Na san dai na sanar da ita cewa kana nan zuwa. Shi ma ban sanar da ita rana ba, Anas ya amsa. Shikenan, ya wuce. Amma lallai ka san yadda za ka yi in na zo bata samu labari ba, domin tare da amaryata zan zo. Kut yaƙi. Wallahi abokina, ka bar batun zuwa da ita yanzu. Ka bari sai an samu an kashe wannan case ɗin tukunna. Dalla ka raba ni da zancen ƙazamar nan. Azimar banza. Kai dai ka saurari zuwan mu daga yanzu zuwa yammaci in Allah ya so. Abokina, ana ga Annabi kana rintsa ido. To bari ka ji batu na gaskiya. Wallahi jiya da safe na haɗu da Safina a hospital da na je gaisar da matar uncle ɗina. Take sanar da ni wani babban al'amari mai ɗaga hankali. Shi sa ma na nemi ka zo yau domin sanin ta inda za a samu mafita. Numfashi Asim ya sauke a hankali yana son tunano wace yarinya ce kuma mai wannan sunan haka. Jin shirin nasa ya yi yawa, Anas ya kuma cewa, "Friend, are you with me?" Yeah, but sam ban gane wace yarinya ce ba. Kuma wani al'amari ne haka wanda ba za a iya sanar da ni ta waya ba har sai na zo? Abokina, wai yanzu ka mance Safina Umar Sultan, jinin mutanen Yola? Ya salam abokina, a ina ka ganta? A garin Abuja. Ta canza, kyawunta ya kuma ƙaruwa. Amma dai kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin damuwa matsananci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hope ka tambaye ta abin da ke damunta. Abokina, kai dai kawai sai ka zo za ka ji komai. Domin kai ne mai ruwa da tsaki cikin damuwarta. Me kake nufi da kalamanka? Nothing dodon mata. Ya maida maganar wasa domin ba shi da ƙwarin gwiwar zuwa tun kamun ita ta zo da kanta, don ta tabbatar mishi da za ta iya isa gaban mahaifansa a cikin kowane lokaci. Shegen aboki, kai kuma dodon maza ko? Dariya suka sanya a tare sannan suka yi sallama. Amma maganganun Anas sun tsaya masa a rai. Sai ya samu kansa da jin faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi ta maimaitawa cikin ransa. Cikin sanyin jiki ya silale saman rug. Ya kwanta ya ɗaga kansa sama. Zuciyarsa ta yi masa nauyi. Ya rasa wani tunani zai ɗauka. Lamarin Amira ko Azima ko kuma na yarinyar da ta soma kame ruhinsa a wasu shekarun baya, wato Safina. Kife da ciki ya koma yana mai jin hauhawan da heart nasa ke yi na kuma ƙaruwa. Tsawon lokaci ya ɗauka a haka. Motsin taɓa ƙofar da ke tsakaninsa da Amira ya dawo da shi hayyacinsa. Zuba ƙofar idanu ya yana sauraron bayananta don jin da me ta iso kuma. Ƙamshinta ya soma isowa sannan ta bayyana cikin shigar atamfa riga da zani. Kanta yana da gyale kalar atamfa. Legs nata sanye cikin heel shoes, ta yi kyau sosai, sai dai face nata babu kwalliya, haka kuma ba walwala sam. Numfashi ya sauke a bayyane ya miƙe tare da nufota. Ja baya ta yi tana mai ɗaga masa hannu. Haushi ya kama shi ganin iskancin da take son tsiro masa, don haka bai yi wata wata ba ya fisgo ta ta faɗa chest nasa ba shiri. Me kike taƙama da shi da har za ki riƙa yi min wulaƙancin da kike so a duk sanda kika ga dama? Ya ce da ita yana mai take mata legs. Rintsa idanu ta yi ta ce, "Ni dai malam ka sake ni, don ba ni da lokacin ka yanzu." Oh, haka kika ce? Shiru ta yi masa ya kuma matse ta tare da cizon cheek nata kaɗan. Limshe idanu ta yi tana ƙoƙarin saita kanta. Ka san Allah, zan karta ma rashin M in har baka kiyaye taɓa min jiki ba. Dariya ya saki kaɗan ya ja ta zuwa bakin bed ya zauna duk yana rungume da ita. Abin da na hasko, wata yarinya tana kishin mijinta over, amma ta ƙi yarda da hakan alhalin har kuka take yi.
Alhalin har kuka take yi a kai a kicin da cikin toilet. Wani tsaki ta ja mai sauti, ta janye jikinta da ƙarfi, ta miƙe tare da juya masa baya ta ce, "Ka gano amsar kenan. Shi yasa za ka yi hasashen kishinka nake yi. To ka faɗo kasa warwas, don Mira ta wuce wannan aikin banzan. Abin da take ma tuni shine jin tsoron Allah da kare martabanta da kuma na iyayenta. Amma babu kishin komi a ruhinta." Kwanto da face nasa yi a bayanta yana mai furta, "Mira, za ki yarda da mijinki?" "Eh, in dai ya yi tubar haƙiƙa ba," ta amsa cikin rashin kula. "Wallahi na yi. Ki tambayi su Umma, su ma shaida ce. Domin sun san bana ƙarya sai dai bisa kuskure." Tam na ji. Allah ya sa a ɗore. Dan zina mugun ciwo ne, warkewarta sai an yi da gaske. "Haka ne, sai ki ƙara taya ni da addu'a." I will insha Allah. Cike da jin daɗi ya rungumo ta jikinsa. Ta sakar masa nauyi suka zube ƙasa. Bakinsa ya ɗora saman kunnenta, ta saki ƙara. A gigice ya miƙe yana waige-waige. Fuska ta ɗaure ta ce, "Zalunci na ji za ka yi min, malam." Nuna ta yi da finger cikin girgiza kai. Baki ta taɓe ta ce, "Ni fa zuwa ne ka bani key ɗin car ɗin. Dan na ga baka da niyyar bani kayata." Sajensa ya shafo cikin murmushi ya ce, "Ina zuwa ba da izinin mamallakin ki ba. Ganin su Ammi kafin mu wuce." "Ok tam, zo ki amsa gashi." Ya janyo durowa ya ɗauko. Cikin tsare gida ta matso za ta amsa, ya danƙe hannunta ya matso da ita sosai ya ce, "A haka su Amila suka ce miki an ba su tasu kyautar?" "Oho musu, ni ina ruwana da lamarin wasu can." "Ok, to bari ki ga yadda aka yi su ma suka amsi tasu key ɗin." Yana riƙe da ita ya tafi jikin bango ya latsa switch, a take ɗakin ya bada duhu amma ba sosai ba. Gyalen ya zame tare da head tie. Riƙe masa hannu ta cikin rawar murya ta ce, "Ba na son key ɗin, ka sake ni in bi napep." "Kin makara yarinya," haka ya raɗa mata. Duk yadda ta so kubcewa ta kasa, sai kawai ta soma bashi haƙuri tana cewa, "Yaya, dan Allah ka bari. Ka ga fa na yi wanka kuma gashi ana sanyi, ni mura ma nake yi." Kawai ya iya fusgowa da ƙyar yana mai kulle mata baki da shi. Amira ce sanye cikin doguwar rigar shadda. Kaya take haɗawa Asim cikin trolley, sai murmushi take saki lokaci zuwa lokaci ita kaɗai. "Wash Allah, yarinyar nan baki da dama. Ji ba dan Allah yadda duk kika gajiyar da ni da soyayyarki mai tsayawa a ruhi." Ya furta hakan tare da faɗawa saman gado sadda ya fito daga toilet. Harara ta cilla masa ta ci gaba da abin da take yi ba tare da ta tanka shi ba. Da mazaunanta ya kai wa duka kaɗan yana mai furta, "Kullum fa sai kin sanya bawan Allah kuka." Ɗagowa ta yi ta kuma dalla masa harara sannan ta ce, "Tuni na san dama da mugunta kake bi da ni, domin jin kukan nawa na sanya ka nishaɗi." Dariya ya ƙyalƙyale da shi ya amsa, "Ni dai kada ki yi min sharri. Kawai rangwanta ke gare ki." Unzipping ta yi na trolley ta dube shi. "Ba na son mu yi tafiyar dare. Gashi ba mu ko sallami su Abba ba. Sannan har su my sisters nake son gani kafin mu wuce." Ta canza zancen. "Oh da ya, ni kaina bana son mu yi dare, kawai ke ce kika janyo barci ya kwashe mu." Kallonsa ta yi tana mai mamakin yadda yake son tsokanar ta da abin da bata san ta yi ba. "Ok, tabarin ruhin haskenta," ya kuma cewa cikin ɗage mata gira. Kau da kai ta yi ya kamo hannunta. "Diyar Ammu, wallahi ban taɓa sanin haka kike da kunya ba." "Ni kuma ban san mara kunya Abba ya aura min ba sai yanzu," ta bashi amsa. Rankwashin kanta yayi yana cewa, "Tunda kin kammala wannan aikin, yanzu zo mu je ki yi min shafa, kin san duk a gajiye nake." Janyewa ta tare da ficewa da sauri, murmushi ya saki ya naushi hannunsa cike da nishaɗi. Tuni ya nemi fargaban ɗazu ya rasa. A gidan Umma suka tadda Ammi, sosai iyayen nasu suka fi farin cikin ganin su. Bayan gaisuwa suka sanar da su tafiyar. Nan ma addu'ar sauka lafiya suka yi masu. Ba su jima ba suka fito, Ammi na yi wa Amira raɗa. Wanda tana kuma tunasar da ita muhimmancin aure ne da kuma falalar da ke samun duk wanda ya karrama shi. Sosai na nasihar ta kame ruhinta. Gidan Asiya suka dira, nan ma ba su jima ba suka fito. Asiya na ta yi wa Amira tsiwa. Wata yarinya rayuwar aure ya sa dole a ce da mijin iya baba. Banza ta yi mata don ba ta da bakin magana. Kamun su isa gidan su Amina, mijinta ya sanar da shi cewa suna gidansu yanzu haka suna jiran su, domin su Amira na fita daga gidan Umma su Amina na shiga. Suna samun labarin tafiyar nasu suka kuma fitowa zuwa gidan su Asim ɗin. Wai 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 wai, Amira ta ga ta kanta wurin Amila, don tun tana tsokanar ta a room ɗinta tana kare kanta har ya zamo ta ƙure ta kan dole ta yi shiru ta ƙyale ta, kuma ko da suka fito bata bar ta ta huta ba. Cikin dafa goshi ta dube ta ta ce, "Don girman Allah Sis Mila, ki bar ni haka, na ji gari. Haba, duk kin ishe ni da sharri, don wani abin ma ban san sadda na faɗe sa ba. Ƙage kawai kike yi min. Ai dama na san irin wannan ranar za ta zo da za ki na musanta kalamanki. Please da ya ki yi shiru haka nan," ta ce kamar za ta saka kuka. Dariya suka sanya masu. Asim ya ce, "Lil sis, ƙyale min matata haka. Ai abin da ya wuce ya wuce har abada. Yanzu na gaba za mu fuskanta.
Wanda muke fatan samun khairori. Allah ya sada mu da khairan mai ɗorewa, Aliyu ya ce. Amin, suka amsa a tare. Har sun shiga motocinsu Amira ta fito da sauri. Ta buɗe front seat inda Amira take zaune ta raɗa mata. Kullum aikin lada, don Allah banda rowa ɗiyar Ammi, kin ji? Gyaɗa kai tai tana kallon fuskan Asim wanda yake cike da nishaɗi. Good my sis, Allah ya sa a dawo mana da ciwon muna fata. Amila ta kuma furta hakan cikin dariya. Allah ya shirya mana ke kam Amila. Gabaki ɗaya kin iskance yanzu. Eh ɗin dai na ji. Ai duk cikin aikin lada ne ko yaya? Ta tambayi Asim. Tabbas ƙanwata, ya amsa yana leƙen fuskan Amira. Harara ta zabga masa ya tuntsire da dariya. Amila na taya shi. Sun ɗauki hanya yana ta janta da hira sosai ta biye masa. Hakan ya ƙara sanya shi cikin nishaɗi. Ana dab da kiran sallar Magrib suka isa garin Abuja. Duban ta yayi ya ce, "Haske na, mun iso fa. Sai dai mijinki baya da gida a garin, gashi kuma kin ce ba za ki sauka a hotel ba." Eh, ba zan je matattaran aikata saɓo ba, ta ce cikin tsare gida. Wa ya ce miki hotel ɗin wurin aikin saɓo ne? Babu, amma dai na san ba za a rasa 'yan iska na kai ziyara wurin ba. Ya salam Mamila, wallahi ke dukkan ki ciwon kai ce. Dan Allah ki zamo cikin bayi masu tsarkake zuciyarsu ga barin zargin abin da ba su da tabbaci a kansa. Allah ban zuwa hotel na ce maka, don haka ka san abin yi. To ki yi haƙuri mu je gidan Anas. 'Yan matanka su ɗauka ni ma dadaranka ne kenan ko? Shiru ya yi don ya rasa abin cewa. Suna zaune a motar har aka idar da sallar magrib. Hango Anas yayi ya fito daga masjid ya nufo su don ya shaida motar Asim. Bari in zo yanzu, ya ce da ita. Bai jira amsawarta ba ya fice don tarar da Anas. Cikin karaɗi Anas zai soma zuba masa zance, ya yi saurin taron numfashinsa ya ce, "Abokina, don Allah ina zan samu gida da zan sauke madam?" Au tare kuka zo? Ashe baka ji gargaɗina ba ko? Ka ga malam, ban da lokacin wannan zancen. Kawai ka sanar da ni inda zan samu gidan haya don ta ce ba za ta je hotel ba. My house ba, ko 'yar gold ɗin ba za ta iya zama a cikinsa ba. Ya yi maganar cike da haushi. Idan Zima da Fina wata ta riske mu, kana da bakin yi mata bayani ne? Shafo gemunsa ya yi ya jinjina kai. To mu je ka kai ta wurin Anty Lubna ko wurin Momi. Yauwa ɗan gari. A kai ta wurin Momin zai fi don na san Anty Lubna tsaf za ta fesa mata labarin da bai dace ta ji ba don ta janyo min kwanan zaune. Dariya sosai Anas ya sanya, riƙe da hannun juna suka isa wurin motar. Amaryarmu sannu da hanya, ya ce sadda ya buɗe inda take zaune. Wani kallo ta sauke mishi ba tare da ta amsa ba. Kama baki ya nuna ta da yatsa. Juwairiya, dama ke ce matar namu ban sani ba? Kai amma an yi shegen aboki. Kau da fuska ta yi don ta shaida shi yanzu kam. Sunarsa ne bata sani ba, don ba damuwarta ba ne sanin sunan nasa a lokutan baya. Dariya Asim ya sanya yana cewa, dama surprise na shirya maka. Ai ka kyauta ma kanka. Ni ma zan rama ne soon. Ko amaryarmu? Yana kallon face nata cikin ido. Taɓa baki ta yi ta mai da kanta gefen Asim tana motsa baki, wanda shi bai fahimci me take son cewa ba. Girgiza kai Anas yayi ya ce, hali zanen dutse, ikon Allah, wai yau Juwairiya ce a matsayin matar Muhammad Asim. To uban iya tone-tone, sai ka shigo mu ƙarasa gidan momin tukunna. Ba kawai ka cika mu da surutan banza ba. Cikin 'yar dariya ya shiga back seat yana cewa, dole abokina ka ruɗe. Wani irin al'amari haka? Shi ne ake cewa rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gasasshe. Asim ji yayi kamar ya fito da Anas ya kame masa baki. Ya kuma cewa, wallahi abokina ta yi 100%, gara ma dai Fina, amma ƙila a zo ɗaya don ita ma ba baya ba wurin dukkan haɗuwa. Duk da haka na hango amaryarmu ta fita ta fannin. Wani kallo da Amira ta sauke masa ya sa shi datse maganar tare da juyar da kansa gefe ya haɗe saliva saboda wani kwarjini da ya ga ta yi masa. Asim kan ya rasa bakin magana don takaicin kwaɓar da ya yi masa. Shiru-shiru suka isa gidan Momi don ba wanda ya sake magana. Mira kam sunar Fina ce ya tsaya mata a rai sosai, take buƙatar sanin ko wace ce ita. Da Anty Lubna suka soma cin karo sadda suka isa gidan, ta fito daga ciki zuwa compound, da alama gida za ta wuce. Shegu biyu masu fuska biyu, daga ina haka? Abinda ta ce da su kenan tana mai kamo hannun Amira wacce take biye da su a baya. Yau na gama mutuwa, abinda Asim kenan ya ce cikin ransa. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.